Bincike da karantarwa ga jama'ar musulmai har ma waɗanda ba musulman ba. Mai wa'azinmu na gaba, insha Allahu, shine Malam Ibrahim Maigana daga Gaidam. Abinda na manta akan Malam Usman Adam Muhammad, na ce daga Gashuwa, kuma mataimakin shugaban malamai na ƙaramar hukumar Bade. To, malam shi daga Gaidam ne, kuma ba mataimaki ba ne, shugaban ne na malamai na ƙaramar hukumar Bada. A Gaidam ɗin, afuwan, afuwan. To, tare da shi akwai alaramma Malam Abdullahi Bara. Malamai, bismillah, Allah ya taimaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين. ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين. فما تنفعهم شفاعة الشافعين. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم فصل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Alhamdulillah, muna gode wa Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda bisa ƙaddarawarsa ya ƙaddari ga mu a nan cikin garin Potiskum a masallaci na biyu ƙarƙashin wannan ƙungiya mai tarin albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ko a faɗa ko kar a faɗa, assasawar marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Muna roƙon Allah, Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa. Allah ji kan malam, Allah sa ya huta. Allah ji kan babban malamin sa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da dukkan malaman sunna tun daga zamanin sahabbai har zuwa yau, da iyaye da sauran ‘yan uwa dangi maza da mata waɗanda suka rasu, Allah ji kansu. Shugaba mu a halin yanzu, khalifan malam na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna roƙon Allah, Allah ya ƙara bashi kariya da taimako, da shi da mataimakansa a majalisar malamai, da shugaban gudanarwa Abdul Nasir Abdul Muhyi, shi ma da mataimakansa a majalisar gudanarwa, da daraktan agaji na ƙasa baki ɗaya, shi ma da mataimakansa a wannan majalisa. Haka muke addu'a ta fatan alheri ga jagoran mu zuwa wannan gari a cikin wannan jiha tamu ta Yobe, Malam Haruna Ibrahim Gashuwa, da shi da mataimakansa a wannan majalisa da sauran matakai su ma muna roƙon Allah, Allah taimake mu gaba ɗaya. ‘Yan uwa musulmi, alhamdulillah, Yanzu muka saurari wa'azi daga bakin Malam Usman Adam. Alhamdulillah. Mun gode wa Allah, Malam ya bar magaji. Allah ji kan Malam Adamu Gashuwa. Babanmu, abokin tafiyarmu, mai maido da kansa kamar kanmu ɗaya da shi. Allah ji kan Malam, Allah sa ya huta. Sai kuma Muhammad Adam Usman Adam yake wa'azi na kwaɗayin jan hankalinmu mu so junanmu. Kuma wannan Allah ma ya yi shaida, in dai za mu yi aikin don Allah, ba sai an ce mana mu koya ba ma, za mu ji muna son juna. Allah ce innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Kawai aiki ne, idan dai za mu aiki fi sabilillah kuma mu ji tsoron Allah da gaske, to ba za ka taba ji kana son maƙiyin Allah ba, amma za ka ji kana son mai son Allah. Za ka ji kana son mai son riko da sunnar Manzon Allah, ko ka san shi ko baka san shi ba. Muna roƙon Allah, Allah ka tabbatar da mu to. Allah sa mu yi da gaske. Ƙwarai ‘yan uwa musulmi, wato a kwana tashi takan canza abubuwa. Kamar yadda shi Malam Usman ya faɗa, ina son ɗan maimaita maganganu da dama akan maganganunsa. Ya ce shi bai da wayo lokacin da aka kafa ƙungiya da abubuwan da suka gudana, to mu da ɗan wayonmu, kuma ba manyan ba ne, amma da ɗan wayonmu a lokacin. Wallahi ‘yan uwa musulmi, a da an kaga Ahlus sunna, da kaga mutum da gemu so kake kaje kusa da shi, sai ka masa sallama ta wayo, in ya amsa sai ka ɗan raɓe shi, so kake ku gaisa, sai ka bincika shin shi Ahlus sunna ne, in shine inda kyauta sai kamar. Na taɓa zuwa neman ƙasar na wa'azi a Maiduguri, na je unguwar Abba Aji, bayan na tashi daga gidansa na zo gurin Malam Yawale, sai na ce a ban kaset na wa'azi, sai aka ɗau na suwa, na ce na Sheikh Sa'idu Hassan Jingir da na Sheikh Ismail. Ya ce ana ji a garinku? Na ce babana ma yana ji. Sai Malam Yawale ya tattaro min kaset tari sai ya bani kyauta. To kaga wancan lokacin ai ba yanzu bane. To amma yanzu kamata yi mu manta ne? Bai kamata ba. Allah ka ƙara mana son juna. To ƴan uwa musulmi, ni kuma abin da nake son ƙara mana shine mu sadar da zumunta. Mu zamanto masu sadar da zumunta. Sadar da zumunta, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu tarin yawa sun yi nuni da sadar da zumunta har takan ƙara wa mutum yalwar arziki da ƙara wa rayuwa tsayi. Sannan kuma sadar da zumunta na sa Allah yadda da bawa. Don haka yan uwa musulmi, mu zamanto masu sadar da zumunta. Su wane ne zumuntar mu? Zumunta takan zo ɓangaren mahaifi ko ɓangaren mahaifiya, duk da dukkan rassan da suka rabu da su. Menene sadar da zumunta? Wani sa'in ba kwaban da zaka kashe, wataƙila ‘yar waya ce zaka ɗauka ka yi gaisuwa, wataƙila ƙafarka zaka ɗauka ka je ka kai ziyara, wata rana kuma mota zaka cika da kayan abinci. Waɗannan duka nau'uka ne na sadar da zumunta. Mu sadar da zumunta, ‘yan uwa musulmi, ga waɗanda Allah ya ce mu sadar musu. Allazina, Allah yana cewa allazina yufuna bi ahdillahi wala
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق ويصلون ما والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخشون ويخافون سوء الحساب.
Allah yana yaban bayi na gari, ya ce su ne waɗannan da ke a cikin muhallin shahidi akwai sadar da zumunta. Suna sadar da abin da Allah ya yi umarnin a sadar, suna tsoron Ubangijinsu, suna tsoron mummunan bincike ranar kiyama. Ashe to kenan in kana sadar da zumunta, za a rufe maka laifukanka, ba za a tona ba. Don haka yan uwa musulmi, zaman to masu sadar da zumunta. Abin da nake son faɗa shine mun kai ga wani lokaci, yan uwa musulmi, yau wai ba ma dangin ko rassan na gefe-gefe ba, za ka samu ɗan da zai yi sati 3 yana gari bai je gun mahaifinsa ko mahaifiyarsa ba, ba zai kai musu ziyara ba. Wani ko ya zo kusa da su kuma ba za su ji magana mai daɗi tare da shi ba. Wallahi yan uwa musulmi, bai daɗe ba wata uwa ta kawo min kuka na ɗanta baligi mai girma. Kukan shine ɗan ya maida mata martani da harshen bakinsa cewa tunda ba kya goyon bayan abubuwan da muke gaya miki, Ba kya mana abin da za mu ji daɗi, ke ma ba za ki ji daɗi ba. Wallahi ɗa ne yake gaya wa uwarsa wannan. Allah ka shiryar mana, Allah ka kare mu. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu koya wa ‘ya'yanmu sadar da zumunta ta wajen tura su ga dangi, hatta da saƙonni. Ka ɗau ‘yar kyauta ka ba wa ɗanka, ka ce je ka kai wa kawunka, je ka kai wa kakarka, je ka kai wa innarka, zo mu je ka gaishe ta. To wannan kana barin baya da alheri. Amma rashin nuna musu hakan, to fa wasu ‘ya'yan fa su ba su da dangi, iya uwarsu sai ubansu. Wasu suna cewa menene ramin kura sai ‘ya'yanta, su gidansu kawai suka sani. Wani bai san dangantaka ban kauce mahaifinsa da mahaifiyarsa, ba wata ƙauna ko soyayya. Allah ya kiyaye. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu lura da wannan ɓangare, ɓangaren zumunta. In an ce zumunta, ba za su iya irga su ba a nan yanzu. Babarka zumuntarka ce, innarka zumuntarka ce, baffanka zumuntanka ne, kawunka zumuntarka ne, kakanka zumuntarka ne, kakarka zumuntarka ce. Ta yaya za ka kai zumuntar nan? Ya rage irin damar da ka samu, ko dai ta ba da dukiya in suna da buƙata, kai kuma kana da dama ka ƙi, to ka zama mai yanke zumunta. Allah da ya yi halitta, da ya gama halitta, sai zumunta ta miƙe, ta ce, hazal maqamul a'iz mink, ya Allah, wannan matsayi ne da na tsaya don neman tsari a gurinka, min alqati'ati, kar a yanke ni. Sai Allah ya ce wa zumunta, amma tardina, ba za ki gamsu ba, an asila man wasalaki wa aqta'a man qata'aki? Yace ke zumunta, yanzu ba za ki gamsu ba in sadar da wanda ya sadar da ke da rahamata, in yanke wanda ya yanke ki daga rahamata? Sai ta ce ta yadda. Sai Allah ce laki zalik, an baki wannan dama yake zumunta. Don haka mu kiyayi yanke zumunta, yan uwa musulmi. Duk wanda ke da haƙƙin mu ziyarce shi dan dangantaka, to mu tuno da shi. Yana da kyau ka zauna ka yi tsam da ranka. In kai dan Potiskum ne a nan garin Potiskum, ka tuna danginka. Ba laifi ka samu takarda ka ƙididdige su. Ran da ka samu dama kai wa waɗannan ziyara, wani lokacin kai wa waɗannan. In baka da daman tafiya da ƙafa, yau Allah ya kawo mu wata dama. Ina nasiha akan sadar da zumunta a gida, sai wani ya ce, to malam, ai yanzu mutane ba sa zuwa da waya suke. Sai na ce wata ta wayar ta fi ta ƙafa ma, domin wani in ya maka wani kiran da waya sai kai sati 3 kana tuna shi. Kaga zumunta za ta sadu kenan ta wayar, inda za a sadar da ita fi sabilillah, sai ta je ta sadu ta ba da fa'ida. Allah sa mu dace. Don haka ‘yan uwa musulmi, muke sadar da zumunta da kuma kyakkyawar manufa. Ziyara fa ba ma sai ta mai dangantaka ba, ballantana wanda kake da dangantaka ta zumunta da shi. Hadisin annabi ya tabbatar mana an samu wanda ya kama hanya zuwa ziyara, Allah ya aiko mala'ika ya tsare hanya, yake tambayarsa ina za ka? Yace za ni ziyara ƙauyen nan. Yace me za ka je? Biyan bashi ne? Yace a'a. Biki aka yi za ka rama? Yace a'a. To gunwa za ka je? Yace dan uwana ne na addini, zan kai masa ziyara. Mai tambayar ya ce ni mala'ika ne, Allah ya aiko ni in sanar da kai, Allah na son ka saboda son dan uwanka da kake da zaka kai masa ziyara. Idan Allah ya so bawa, kun san dai inda zai kai shi. To ana samun wannan yarda ta Ubangiji sanadin ziyara, hatta wanda ma ba dangantaka bace ta jini, dangantaka ta addini. To balle in ya haɗa duka kuma ya kake tsammani? Dan uwa ne kuma ga addini, sai ka tashi ka ziyarce shi. Muna fata Allah ya ba mu damar waɗannan ayyuka, yan uwa musulmi. Don haka mu dage muke dawowa cikin gida muna nazarin abubuwan da muke karantawa na littafan addini, muna aikata su a aikace. Mun ta yanzu misali, da wuya ka ja aya ko hadisi wallahi cikin taron Ahlus sunna ba su taba ji ba, zai wahala. An sauke Qur'ani daga Bakara har Nasi a tafsirai, waɗannan da kake gani sun zanna sun saurara. A filin wa'azi, Allah jin an Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, inda kan tuna so da yawa in na zo kan wannan gaba. Ya zo shi ana taron tara taimako don a gina wata makaranta Dan Fodiyo Institute, wadda aka yi, aka ce kowa in ya sa naira ɗaya. A lokacin aka kai mana takardu, kowa muka dinga tara naira naira. Ranar lancin aka je aka taru, da aka taru wajen tattara wannan kuɗi, sai ga Malam Yahuza akan mambari, ga Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Sai Malam Yahuza idan ya kira ya jawo aya, ya zo gurin wani abun mamaki, sai fili ya ɗau kabbara. Dan ya ɗau kabbara, Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ba zai fassara ba, sai ce ka gani, duk sun iya, duk sun gane. To yanzu ma ai duk sun gane din ne, ayoyi duk an san su. Me ya rage mana? Aiki. Mal ilmu illa al-amalu bihi.
Ba abin da ake alfahari da shi a matsayin ilimi, aiki da ilimi shine ilimin. Don haka yan uwa musulmi, kar mu manta da ziyartar dangoginmu, sannan mu dawo mu san darajar waɗanda Allah ya shugabantar a cikinmu. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula wa ulil amri.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah da ya kira masu imani sai ba su aiki, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula wa ulil amri minkum. Ya masu imani ku bi Allah, in Allah ya ce a aikata a aikata, in ya ce a bari a bari. A bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa bin sunnarsa, in ya ce ayi ayi, in ya aikata a kwaikwaya, in aka yi a gabansa bai hana ba ayi. Wa ulil amri minkum, da masu jibintan al'amari daga cikin ku, shugabanninku, musamman mu a wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a, kullum mukan zanna mu tashi tare da shugabanninmu, muna tattauna matsaloli, a ɗora mana ayyuka don mu je mu aiwatar. To mu yi da'a cikin da'an nan da za mu yi, uwa musulmi, ba wai sai da muna gaban su mu ce Allah ya kare malam, Allah ya kaza ba, a Allah ya kare shugaban mu wane ko kaza ba, a'a, mu riƙe wannan amana hatta a bayan idanu, muke tai musu addu'a da fatan Allah ya ba su nasara cikin wannan jagoranci, ko ana so ko ba a so, wata rana su ma ba sa nan. Ko ba haka ba ne yan uwa musulmi? Waɗannan mabiyan kuma Allah cikin kaddara sa wata rana waɗansu su ne shugabanni. A sai ka yi biyayya kafin kai ma a zo a bi ka. Muna roƙon Allah, Allah ya mana baiwa ta wannan biyayya. Cikin biyayya da za mu yi, yan uwa musulmi, kullum akan ba mu ayyuka, kullum akan ce mu je mu yi kaza. Wallahi wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Ina da wani ɗan uwa wanda ke tare muke gwagwarmaya da shi a gida, wata munasaba ta sa baya gida yanzu, amma kuma muna tare da shi duk da gangar jikin junanmu tana nesa da juna, amma yakan mun kukan rashin ganin kansa a cikinmu, mukan faɗi tare mu tashi tare a waɗannan ayyuka. Yana baƙin ciki da rasa ganin kansa a ciki. Kaga ba da sansa ba ne kenan in uwa musulmi. To haka yanzu waɗannan ayyukan da muke, wata rana ko muna so ko ba ma so, ai ba mu ɗin ba ne. To a yanzu tun da Allah ya raya mu ɗin nan, mu kyautata wa junanmu zato yayin da shugabanninmu, kamar da Malam Usman yake faɗa, wani kuskure ya fito har Allah ya nuna mana, mu yi ƙoƙarin kau da idonmu kamar ma ba mu gani ba, mu yi musu fatan alheri kuma ba da uzuri. Wani zai ce ni ko wani abu ne ya faru, ni wallahi ba abin da ni je ya faru, kuma ban san komai ba, amma na gutsira ne daga tunatarwar da ɗan uwana yayi, nake daɗa jaddada mana mu ɗauki hali mai kyau wajen mu'amala da waɗanda Allah ya shugabantar a kanmu. Allah zai jarrabe mu ta hanyoyi da yawa. Wannan rayuwar in dai ba a mutu ba, wallahi ana cikin jarrabawa. Ibara ta zo cewa Sayyidina Abubakar an masa albishiri da aljanna, sai ya fashe da kuka. Aka ce to kana shakkar mai kawo labari ne kuwa? Yace ba na shakkun kowa. To ya ai nan ba mahallin kuka ba ne, gurin farin ciki ne. Ce eh, abin da ya sa ni kuka, gani na ina nan a raye yanzu, wataƙila akwai abin da na Allah ya yarda da ni har aka ce min dan aljanna. To yanzu tunda ban mutu ba, ina tsoron kuma kar wani tsautsayi ya shigo kafata ta zame, da zan ga ta dama a ciki sai na ga ta hagu a ciki, hankali na ya kwanta. To kaga mu muna raye yanzu, ai ba mu da tabbas yan uwa musulmi. Don haka mu ta roƙon Allah, Allah ya tabbatar da digadigan mu akan wannan tafiya. Dan uwa musulmi, a halin da muke ciki kuma har ila yau a yanzu, kamar yadda malam ya faɗa, Malam Usman, dole fa mu dawo muke magana akan aqida. Aqidar mu ta tauhidi wajibi ne mu dawo muke lura da ita, ko a nasihohin mu na masallaci, ko a wa'azukan mu na unguwa, hatta a waɗannan wa'azukan mu na jiha da muke yi. Ku duba yadda kwanan nan fiƙoƙi suka yaƙe akan maganar cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan ma ta zama matsala, kuma sai ake zargin mai wannan maganar kamar yayi ƙaton laifi a duniya. Akwai waɗanda suka zo su same ni, ni kuma na je makabarta na yi nasiha, sai na ce wasu sukan ce Allah ya yi duniya da lahira da manzon Allah. Na ce a'a, Allah na yin abin da ya so, amma ana neman dalilin da sa Allah ya yi duniya da lahira, ya yi don abauta masa ne. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce bai halicci jinsin aljani da na mutum ba sai dan su bautata masa. Don haka in muka lura da wannan aya tana nuna Allah ya yi komai dan a bautata masa. Gaba ɗayan kace duniya da lahira da sama da ƙasa da aljanna da komai Allah ya halicce su don la ilaha illallah, Baka da matsala. Wannan shine don tabbatar da la ilaha illallah. Aljanna an yi ta don la ilaha illallah, in ka bi ta ka tabbatar gidanka ce. An yi wuta don la ilaha illallah, in ka kauce mata ta wuta gidanka ne. Saboda haka nan juridat bi sababiha suyuf, saboda tabbatar da la ilaha illallah aka zare takubba aka yi jihadi don tabbatar da la ilaha illallah. Da na gama wannan nasiha makabarta na tafi gida, an yi kwana 2 muka je wajen ɗaura aure, sai ga taron wasu samari, wai ashe wasu irin waɗannan 'yan su hakika da sauransu ne. Gayya guda zan shiga gurin ɗaura aure suka tsare ni. Malam, muna da tambaya. Na ce to gashi lokaci ya cika, aure za mu ɗaura yanzu. Suka ce to shikenan. Na shiga an ɗaura, muka tafi rani na manta, ina fitowa sai ga su kuma gayya guda. A'a, me magana da kai a makabarta shekaran jiya? Suka kekkewaye ni. Na ce me na faɗa? Ka ce Allah bai duniya da lahira da manzon Allah. Na ce ba ni na faɗa ba. In kuma kun ce haka, me ma'anar fa'alul lima yurid? Sai kowa ya ki magana. Sai na ce to kaga sai ku fassara. Allah na yin abin da ya ga dama ne, ba ya yin abin kowa. To a nan fa suka fara su magana har za su je gidana suke ce kaza. To samari Ahlus sunna kuma suna nan gurin. Suka ce ba su gamsu ba, aka nemi dai a yi wata yar haniya, daga baya Allah ya taimaka aka fahimci juna. Muna fata Allah shiri da kenan a yau fa ne ma suke su ce duk abin da ya shafi tauhidi ma ba za a yi ba. To kaga ko mu ba za mu yadda da cewa mu dakata daga tabbatar da ma'anar la ilaha illallah ba a yanzu, sai dai ma mu ƙara fito da abin fili. Muna fata Allah shirye mu ya shiryar da dukkan bayinsa akan wannan kalma ta la ilaha illallah. Ɗan uwa musulmi, kaddara ta sa yau wa'azin sai ya dawo nan, da mun an ce mana wata unguwa ce daban. Muna fata to hakan ya zama shine yafi alheri. Allah ya sanya albarka ga waɗannan karatuttuka duk ga su a taƙaice. Muna roƙon Allah, Allah ya taimaki sauran malama da za su zo a wannan gari na Potiskum. Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara muku zama lafiya, Allah ya ƙara muku haɗin kai wajen riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.